نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 22 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan bakwai shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 483 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciro Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Muhammad ni Awal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya asasa a wannan gari don cima manufin da awarsa, da fatan Allah i da nufi ya kuma shige mana gaba. Kafin nan ga tambaya kamar haka: ina matsayin telan da ke ɗinka wando ya wuce idon sahu saboda mai kayan na son haka, kuma ko yana da kyau shan wando, wato matse ma gayu wandonsu don ya ƙara zama siriri? To, na taɓa jin au malam ja faɗi wannan tambaya shi Sautul An'am ko Araf kai ya bayani cewa wannan yana ga cin Allah cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wannan daga cikin taimakawa ɓanna da haka mutum zai ɗauki zurbin da su ma masu kayan suka ɗauka. Ina fata an fahimta. Kenan sai dai mutum ya zama telan sunna kenan. Telan sunna ya ɗinka daidai da sunna, kada ya wuce idan ƙwauri. Ina fatan fahimci wannan. Sai dai mutum da yawa kuma zai rasa aiki da yawa, zai rasa ɗinki da yawa, babu shakka. Oh, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Wanda ya bar wani abu dan Allah, sai Allah ya musanya mai abin da yafi wannan alkhairi din. Haka nan telon da ke gwada mata wajen ɗinki, duk layin su ɗaya da waɗannan abubuwa ɗin, suna su ma ya ɗarama wannan, tunda zai kai ga taɓa hawa matar da take wato ba muharramaka ba. Wannan dai yana ga cin abin da bai dace ba. Har ma in ya kama za a yi, to sai matar ta kawo kayanta, za su iya gwada size ta hanyar rigarta ko siket ɗinta a ɗinka mata, ba sai ya kama ta ya mammatse ta ba. Wannan shi ma dai ya kamata a kiyaye gaskiya. Allah shi kyauta. Tambaya ta biyu: sallah ce mai raka'a huɗu, sai mutum ya manta bai yi zaman tahiyar farko ba, kuma sai ya sallame a raka'a ta uku. To sai ce ya matsayin wannan sallah tashi? Sallar shi zai gyara ta, ba ta ɓace ba har yanzu. Yayi bai zaman tahiya ba, ka ga rage wani aiki a cikin sallah kenan. Da ya tashi ta ukun kuma da aka zo sai ya zauna ya tahiya ya sallama. To kaga yanzu ya sallama ba a wajen da ake sallama ba, ya za haifar da ƙarin sallama kenan. Shine abin da malamai ke ce da shi man naqasa wa zada. Yayi naqasu bai tahiya ba, wa zada taslimatan wahida. Kun fahimci abin? Ya ƙara sallama guda ɗaya. To abin suka ce shine in sai ya tashi sai ya kawo raka'a guda ɗayan, dan ya gama tahiya kafin ya tashi sai sujuda qabli. Jama'a na fatan fahimta. Baka fahimta ba?
Yanzu yayi sallah sai raka'a ta biyu ba zai zauna tahiya ba a mai raka'a huɗu sai ya manta ya miƙe. To ya rage, ya kaga ya rage kenan a sallah. Ya rage tahiya da zaman tahiyan da sauran abin da ke da alaka da ita. An fahimci wani abin ko? To da ya kawo raka'a ta uku kuma sai ya manta, sai ya zauna yayi tahiya yayi sallama. Ka gane? To ya zai kenan? Eh, to yadda zai shine sai ya tashi sai ya ƙara kawo raka'a ɗaya. Idan ya kawo raka'a guda ɗayan sai ya tahiya, sanda zai sallama sai ya fa sai sujuda qabli. Shine wa man naqasa zada sajada qabla salami. Wanda ya ya ƙari a sallah ko ya haɗa da ragi, to zai sujuda qabli ne. Ina fatan fahimta. To in case kuma bai qablin ba, sai ma nan sai sake manta sai sallame. Kun fahimta? To a hayin sallah dai bata ɓaci ba, sai ba adi kuma. Ina fata an fahimci wannan abun. To Allah sa mu dace. To a ci gaba da karatunmu yau za mu tashi babul jam'i baina salataini fil hadar. Babun zai mana bayanin hukuncin haɗa salloli guda biyu a halin zaman gida. Al hadar shine halatul iqama, halin da mutum yana zaune a gari ba tafiya yake ba. Ya halasta haɗa sallah ko bai halasta haɗa sallah ba? An fahimci wannan abun ko? Sannan akwai uzurin da ke haɗa halasta a haɗa sallah ko ganin dama ne ka haɗa sallah ɗin. Wannan shine abin da mu ji da fatoyin malamai suke akai insha Allah ta'ala. Za mu gama karanta hadisan babun sannan mu biyo su da tattaunawa in Allah yadda. Imam Muslim ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Abi Zubairi an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas qala صلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر. Malam ya ce haddathana Yahya bin Yahya, Malam Yahya dan Yahya ba mu hadisi, qala qara'tu ala Malik, ya ce ni karatu wurin Malik, an Abi Zubair ga Abi Zubair, an Sa'id bin Jubair ga sai dan Jubair, an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi sallah az-zuhra wal asra, ya sallaci sallah azhar da sallar la'asar jami'an a gaba ɗaya a lokaci ɗaya, wal maghriba wal isha'a jami'an, magariba da isha su ma ya hada sai sallar su a lokacin guda ɗaya, fi gairi khawfin wala safarin. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi wannan sallah ne ba tare da wani tsoro ba, sannan ba kuma a halin tafiya ba. Ina fatan fahimta, domin a wa'annan halaye yana dama sananne ana iya haɗa sallah saboda wa'annan halin tsoro ko na abin nan ɗin. Amma za mu zo mu ji awatarwa kuma cewa min kai fi gari khawfin wala matsarin, ba tare da tsoro ba sannan kuma ba tare da ruwan sama ba. Kenan kamar da ma Nasiruddin Albani faɗa cikin Tamami na cewa wannan ya nuna cewa mashahurin magana ce sannan cewa ana haɗa sallah saboda wannan abubuwa ɗin. To amma yana so gaya maka wannan ba fa wa'incan dalilai sanannu ne suka sa aka haɗa ba. Ba tafiya ba ce, dama an san an haɗa sallah a halin tafiya, ba tsoro ba ne, ba kuma ruwan sama ba ne. Ina fata mun fahimta. Allah samu dace. Kamar da ce muku za mu gama kan hadisan babun sannan mu dawo mu biyo su da sharhi insha Allah ta'ala. To Imam Muslim sake cewa qala haddathana Ahmad bin Yunusa wa Aun bin Sallamin jami'an an Zuhair qala ibn Yunusa haddathana Zuhair qala haddathana Abu Zubair an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala صلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الظهر والعصر جميعا بالمدينة في غير خوف ولا سفر. قال أبو الزبير فسألت سعيد لما فعل ذلك؟ وقال سألت ابن عباس رضي الله عنهما كما سألتني فقال أراد ألا يحرج أحدا من أمته. مسلم حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن يونس يا بام حديثي، وعون بن سلام da عون بن سلام Jami'an su dukansu an Zuhairin daga Zuhairin. Qala ibn Yunus, ibn yake cewa haddathana Zuhairun, Zuhair ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Zubair, ya ce Abu Zubair ya ba mu hadisi. An Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam az-zuhra wal asr jami'an. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi sallar azhar da sallar la'asar gaba ɗayan su fi gari khawfin, ma'ana a lokaci ɗaya, fi gari khawfin wala safarin, ba tare da tsoro ba, ba kuma tare da halin tafiya ba. Qala Abu Zubair, sai Abu Zubair sai ce a fasa ako fasa'altu Sa'idan, sai tambayi Sa'id bin Jubair, lima fa'ala zalika, me yasa manzon Allah yayi haka? Faqala, sai ce sa'altu ibn Abbas, na tambayi Abdullah dan Abbas, kama sa'altani, kamar da ka tambaye ni. Faqala, sai malami na Abdullah dan Abbas ya ce arada Allah ya hurija ahadan min ummatihi, annabi yayi haka ne dan nufin kada ya kuntatawa wani mutum ɗaya cikin al'ummarsa. Kun fahimta ko? To wannan magana ita ce ga zo ka za a capitalize akan cewa ashe da tunda ba ruwa ba ne, ba tafiya ba ne, ba tsoro ba ne, to kanan ba haka nan kara da ne ba yayi shi ba, yayi ne saboda kada ya kuntatar da mutane. Ina fatan fahimta. Kamar da mu zo mu ji daga bakin malamai cewa dabit na hada sallah shine kunci din. Idan akwai kunci akwai hada sallah, idan babu kunci babu hada sallah. Allah sa kun fahimta. Malam ke cewa qala haddathana Yahya bin Habib al-Harithi qala haddathana Khalid ya'ni ibn al-Harith qala haddathana Qurra qala haddathana Abu Zubairi qala haddathana Sa'id bin Jubair qala haddathana Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama jama'a bayna as-salati fi safaratin safaraha fi ghazwati Tabuka فجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال سعيد فقلت لابن عباس ما حمله على ذلك؟ قال أراد ألا يحرج أمته. ما لنشي حدثنا ابن حبيب، يا دان حبيب الحارث يا بام حديثي. قال حدثنا خالد، يتي خالد يا بام حديثي يعني ابن الحارث. قال حدثنا قرة، ya ce Qurra ibn Khalid ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Zubair, ya ce Abu Zubair ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sa'id ibn Jubair, ya ce Sa'id dan Jubair ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas ya ba mu hadisi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Abdullah dan Abbas ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi jama'a bainas salati fi safaratin safaraha, ya haɗa tsakanin salloli guda biyu a wata tafiya da ya yi fi gazwat Tabuka, a yaƙin Tabuka. Fa jama'a baina zuhri wal asr, a wannan tafiya manzon Allah ya haɗa tsakanin azhar da al'asar, wal maghribi wal isha, da magariba da isha. Qala Sa'id, sai Sa'id dan Jubair yake cewa fa qultu li ibn Abbas, sai na ce wa Abdullah dan Abbas, ma hamalahu ala dhalika, me yasa manzon Allah, me ya ɗauki manzon Allah ya kai shi ga yin haka din? Qala, sai ce arada Allah ya hurija ummatahu, annabi ya nufin kada ya kuntata al'ummarsa ne. Jama'an fahimci wannan abun ko? Yanzu wancan kan manta za mu zo mu ji cewa ƙarin cewa bil Madina, an haɗa sallar magriba da sha'ina a garin Madina, ba a halin tafiya ba. Wannan kuma halin tafiya. To already dama a halin tafiya ya gabata mun karatu akan babin safar cewa in an yi tafiya ya halasta mutum ya haɗa salloli guda magariba da isha, la'asar da azhar, da magariba da isha, azhar da la'asar. Kun fahimta? Muka ce kuma dalilin haɗa sallah a halin tafiya shine mene? As-safaru aw al-mushaqqa. A'a, mushaqqa, wasu ƴan mazhabin suka ce mushaqqa, wani suka ce dalilin haɗa sallah a halin tafiya shine mushaqqa. Suna gan to kenan in ba mushaqqa, misali mutumin da ya da zango bai da dama haɗa sallolin kenan. Shi yasa suka ce sai wanda yake ala zahari sairin, yana halin tafiya ne tukuna. Wasu ka ce kuma sai idza jadda bihi sairu, tafiya ta kuntata, shi da ke da mutum ke da halin haɗawa. Kuna fahimta wannan maganar? Amma kamar da muke ji kuma za mu zo ji hadisan cewa Annabi ya ma ya da zango yana zaune a garin Tabuka ɗin, ko kuma da aka je yaƙi ɗin, Annabi ya ringa haɗa sallah azhar da al'asar, magariba da isha. Wanda wannan yana cewa ashe dalilin haɗa sallah a halin tafiya shine mene? Mutlaqus safar. Tafiya in dai kai matafiyi ne, kana da wannan damar a shari'a ta baka. Wannan shine zance rajihi. Kun fahimta? Domin ruwa ne suka ce idza jadda bihi sairu jama'a baina zuhur wal asr maghrib isha'i. Na'am, wannan wani dalili ne guda ɗaya. To waɗanda suka ce kuma Annabi ya haɗa sallah yana zaune ya da zango, su kuma wanda to kaga sai a haɗa hadisan gaba da aiki da su. Dama su hadisan manzo Allah kan so ka fahimce su da kyau, sai ka haɗa sun suna tattauna matsala guda ɗaya, to sai ka haɗo su gaba ɗaya sai ka fahimce su. Ina fatan fahimta. Iza jadda bihi sayru suna ba da wani labari ne. Idan kuma ya sauka akan hali, ya sauka da hanya, kuma ƙarin ilimi ne akan wancan iza jadda bihi sayru. Da haka in dai mutum ya tafiya yana da halin haɗa sallah azhar da lasar, magariba da isha, jadda bihi sairu aw lam yajidda bihi sairu. Allah sa yan sun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To wanda muke bayani a yau kuma shine babu idan mutum na zaune a zaman gida. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. A wannan yaƙi na Tabuka da manzo Allah shine sahabi yake cewa manzo Allah ya haɗa sallah kenan. Abdullah da Abbas ya kaito mana matsala guda biyu ne. Ya kaito mana abin da ya faru a garin Madina. Ya kaito mana abin da ya faru kuma halin tafiya zuwa yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka yaƙi da aka yi, yaƙi na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi a rayuwarsa. A shekara ta nawa aka ji yaƙin Tabuka? Tunda na ce ƙarshe ya kowa ma zai gano. Ina fatan fahimta. A shekara ta 9 bayan hijira manzon Allah ya je mene? Yaƙin Tabuka, wanda aka je aka fa ba a dai samu an yaƙin ba ma dai. An ce an yi sulhu ne tsakanin kafirai cewa za su biya jizya madadin yaƙi, sun tsorata kafirai kenan. Suka ce za su biya musulmi mene? Za su biya, za su ga biyan tax. Ina fatan fahimta. Annabi ya koma, Annabi ya ansa ka kuma ya dawo. Da haka ba a gwabza ba a yaƙin Tabuka. Kuma yaƙi ne wanda Allah ya jarabci musulmi a kansu da yawa, saboda ya kama safaran gairu qasidan, tafiya ce mai nisa, safaran qasidan. Law kana safaran qasidan ko lattaba'uka walakin ba'udat alaihim shuqqa wa sayhalifuna billahi law istadana la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadibuna. Ina fatan fahimta. An jarauci musulmi da dan lokacin aka ce akwai tsarin zafin rana, ga babu kuɗi, babu kaza, babu tayi yawa a tafi yaƙi din. Su sahabi Usmani ne, Allah ƙara masa yarda, sai na Usman ya kawo duke sai ce a tafi, maza Allah a tafi. To sojojin na da yawa, kamar da Ka'ab ya rawaito mana a cikin hadisin sa da makaranta a cikin Riyadus Salihina, yana cewa wato a yarin sojojin manzon Allah ma in ka ga dama ka ɓoye ka ce ba za a gane ba, sai ka ɓoye kana ganin ba za a saboda sojojin da yawa. Da a ce soja 200 300 ne sai kowa za a gane shi, amma soja dubbai. To kuma wa zai ɗauki nauyin sojoji da makaman yaƙi da abincin sojoji da kaza da kaza da post aid da likitoci da suwaye, duk hukuma za ta ɗauki wannan abin. Kuma manzo Allah to babu haka nan kawai suka tabarru'i suka kawo aka kama ni aka tafi wannan. Da haka wasu munafakai sun yi ƙarya a lokacin. Ina fatan fahimta, Allah kuma ya tona asirinsu. Wanda ba munafakai ba ne amma azalce ta kama su suka faɗi gaskiya, Allah ya hukunta su tun a nan duniya. Ina fatan fahimta. Kamar su Ka'ab kenan ko su Umayya ko Hilal bin Umayya ko da Safwan, dukkan su wa'annan sun faɗi gaskiya cewa ba abin da zuwa yaƙi, Allah ya sa musu doka ka a sake magana da su a tsawon kwana 50 tukuna, amma daga baya Allah ya shi tubar su. To a wannan yaƙi an je amma an sha wahala, sai dai ba a yaƙin ba. Allah ya sa kafarai tsoro, aka yarjejena sa biya diyya, Annabi ya dawo. Da haka wannan ƙasar da ake yaɗawa na yaƙin Tabuka, ko da yake Allah ya taimake mu yanzu babu wannan labarin ƙasar ɗin, sai dai ban san sauran ƙauyuka ba. Yara 'yan shekara 30 ma ba su labarin wannan ƙasar ɗin ko sun huta da ƙarya. Amma da mu kan mun sha, da yamma za a samu wani tsoho ya aje rediyo a bakin anguwa. Ina fata an fahimta, ce za a ji yadda ka san ana jin wa'azi, haka ake sauraron ƙasar ɗin yaƙin Tabuka. Ƙarairayi kala kala. A ƙasar ɗin shine aka ce a sai na alhad ɗaukan dokin shi, wai dokin ya kasa mai gudun da yake buƙata.
Sai ya ga dokin zai ɓata lokaci, sai ya taɓa dokin a wuya, sai ya falla a guje kuma da dokin. Eh? Ina fata an fahimta. An yi wannan ko ba wannan ba? An yi wannan kasa ɗin. Wai Aliyu kuma wai ƙasa iska ta zole sai na Ali wai. Wai ta ce to na ga yaƙin nan kaman ba son kake a ji yaƙin nan ba. Bari in je in ce manzon Allah ka ce ba za ka je yaƙin ba. Kaga iska za ta yi ƙarya kenan. Ko ba haka ba? Wai Aliyu sai biyo iska kuma da gudu ita kuma sai ya sare ta. To dai abin duk tatsuniya ce, amma dai a lokacin yanda ka san hadisi haka muke jin abin nan. Har aran kasa ɗin ake ɗauka gida-gida, ba kowa ma ke da kasa ɗin ba. Allah gafarta mai wannan tatsuniyar. Wani makaho ne kuma ɗan nan Zariya ne ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. To kun ji abin da ya faru, amma ba a yi yaƙin ba. Sai dai fa'idar aka samu, an dawo da mene? An dawo da za a biya mene? Za a biya jizya saboda izza ta addinin musulunci. Ina fatan fahimta jama'a, musulunci na da izza, kuma kullum abin da ake so shine mu musulmi bayyana da izza ta musulunci. Da haka ina challenging shugabannin musulmi tun daga malamai har shugabanni har sarakuna har sarkin musulmi, wallahi suna zubar da ƙimar musulunci, ana ji a ganin warwas mun zama baya babu zani. Yanzu mu duba yadda abin da ke faruwa, ƴaƴan musulmi da a ce an ce wasu an kama yara sama da guda 100, ƴaƴan musulmi ne a coci, coci ta kama su ta mene kidnapping ɗinsu, amma shiru. Ko kun ji ana wani abu akan matsalar? Eh, kun san da labarin ko ba ku san da shi ba? Eh, ga nan a jaridu an hikaito su, an bubbuga gashi nan a jaridu a nan ina nake da suna a nan Osun, ban da na Jos kuma, na Jos ma daban shi kuma, wanda wani yaro matashi ya gudo ba, har an yi firar da shi yaron ma da yadda aka sato shi daga Gombe. Ni da bidiyon da komai duk na gani firar da aka da shi. Shiru kake ji. Saboda haka ba mu da wata izza. Haka aka samu yara a Onitsha an kama, ba wani abu da ke faruwa da an taɓa musulunci ko musulmi. Abu ƙwara ɗaya da zai iya haɗa faɗa ƙasa da ƙasa tsakanin musulmi da abin nan, sai a guda dubun shi ba wani zaka ji ya ce kaza. Sai in wani musulmi malami ya fusata wani wa'azi mai zafi don ya motsa da mutane, sai a je aka ƙasar ki musulmi, to ba haka ake wa'azi ba. Sai a zo ana kakkafa abubuwa. A nan ne hukuma da 'yan sanda da SSS duk a nan suke aiki, amma ba su aiki akan haƙƙoƙin musulmi da 'ya'yan musulmi da ake sacewa. A nan Edo State gashi nan kam ne aka samu an ɗebo yara mata da mata da ƙananan yara, an je an kamfe ɗinsu a Edo, ga wajen an ɗauko da komai, ga su an fira su a BBC, amma me aka ya faru? Amma sai wani malami ya faɗi gaskiya ko wani ɗan siyasa ya faɗi gaskiya, sai a ce zai tada rikici. Ga rikici ana yi ma already, ana kashe musulmi, ana wulakantawa, ana mai da su bayi, ana mai da su arna, ba kowa, ba wani mai motsi, ba mai magana, ba wani abin nan, shikenan. Allah wadai. Eh, Allah wadai, kaskanci ne kawai muke ta sayo kanmu gashi nan malam, Allah ya kiyaye. Ina ƴan boko mu, ina lauyoyin mu? Ko lauyoyin ku kawai kun je kun yi dan ku samu kuɗi, ku je kotu ku yi ƙarya ku samu kuɗi. Me yasa ƙungiyar musulmi ta ce ta kai wannan cocin ƙara ba? Ai ta rikici. Eh, ina sarakunan arewa, me yasa ba sa ɗaka sai an hukunta wannan cocin ba? Sai an fito da yaran, kuma an fito da yaran a masu gata, yara 90 ma wajen guda 100 da yan kai. In Yarabawa ne a mai da su ga iyayensu, ko kuma a dawo da su a ko a ce a nuna masu gata. Kuna gana abin da ya faru da Deborah ta zagi manzon Allah aka kashe ta, ku duba gatan da arna suka yi mata saboda su ƙarfafa zukatan mene mabiyansu. Ko kuma an wulaƙanta naku, an ce ga su an kama an kashe, kowa ya juya kai kaman ba da shi ake ba, kaman ba da kowa ake ba, ba zukata ba komai. Wasu amma marayu ne, ba uwa ba uba, an ɗauke su a mai da su wannan halin. Allah dai shi kyauta. Wannan ratse da kawai ba ma shine kan. To a taƙaice dai wannan yaƙin Tabuka yaƙi ne da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi nasara bayan wahala da aka sha, Allah sa mu dace. To a wannan yaƙi ma manzon Allah yake cewa jama'a fi safarin safara fi ga Tabuka fa jama'a baina zuwar asari wal maghrib isha, tsakanin azar da asar, magriba da isha. Qala Sa'id, sai Sa'id ya ce wa qultu li ibn Abbas, sai nace Abdullah dan Abbas, ma hamalahu ala zalika, kai me ya ɗauki manzon Allah ya kinga hada sallah ɗin nan? Qala sai ce ala arada Allah yuhrija ummatahu, annabi ya kan dan kai ya kuntata wa al'umma. Ina cewa kunci ne, za mu zo mu ji malam zai fassara mani me ma'ana arada Allah yuhrija ummatahu din.
An fanci abun ko? Kudan funna mana fanka amma ba da yawa ba. Malaki qala haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunusa qala haddathana Zuhairun qala haddathana Abu Zubairi an Abi Tufaili Amir an Mu'adh qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi ghazwati Tabuk fa kana yusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an wal maghriba wal isha'a jami'an. Malam ya ce haddathana Ahmad bin Abdullah, Ahmad dan Abdullah ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce haddathana Ibn Yunus qala haddathana Zuhair, Zuhair ya ba mu hadisi qala haddathana Abu Zubair, ya ce Abu Zubair ya ba mu hadisi an Abi Tufail, daga Abu Tufail Amir, wanda sunan shi Abu Tufail shine Amir, sunan shi kenan Abu Tufail Amir ibn Wasila ibn Abdullah ibn Amr ibn Jahash. Ina fatan fahimta. Wannan mutum sahabi ne na manzon Allah a zance mafi rinjaye, kuma aka ce shine karken sahabin manzon Allah da rasu a duniya. Abu Tufail ya rasu a shekara ta 100 bayan hijira, wasu ka ce 107, wasu 110 dai, a dai bai wuce wannan shekara 100 ba. Dama annabi ya taɓa kallon sabansa ya ce nan da shekara 100 ba wanda ya saura a cikinku. Kun fahimta ko? To Abu Tufail na ga cin sabon manzon Allah kuma shine na ƙarshen wanda ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. An Mu'adhin, daga Mu'adhin kala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ghazwati Tabuka, mun fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a yaƙin Tabuka. Fa kana yusalli az-zuhra wal asr jami'an, ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah azhar da al-asr gaba ɗaya, wal maghriba wal isha, ya salla tsakanin magariba da isha a jami'an su ma gaba ɗayan su. Jama'an fahimci wannan hadisin ko? Shi ma kaman ɗayan da ya gabata insha Allah ta'ala, in nasoshin da saƙon da ke cikin sa shine a cikin wannan hadisin wanda muka karanta. Imam Muslim ya karanta haddathana Ibn Habibin qala haddathana Khalid yani Ibn al-Harith qala haddathana Qurra ibn Khalid qala haddathana Abu Zubairi qala haddathana Amir bin Wathila Abu Tufail qala haddathana Mu'adh bin Jabal qala جمع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في غزوة تبوك بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء. قال فقلت ما حمله على ذلك؟ قال فقال أراد ألا يحرج أمته. مسلم يساكي حدثنا يحيى بن حبيب مالا يحيى بن حبيب يا بام حديثي قال حدثنا خالد خالد يا بام حديثي يعني ابن حارث ابن حارث قال حدثنا قرة بن خالد ya ce Qurra dan Khalid ya ba mu hadisi qala haddathana Abu Zubair ya ce Abu Zubair ya ba mu hadisi qala haddathana Amir ibn Wathila, Amir dan Wathila ya ba mu hadisi, shine Abu Tufail, wancan dai Abu Tufail, wancan sahabi na manzon Allah. Yace haddathana Mu'adh bin Jabal, kenan sahabi ya rawaito daga sahabi dan uwansa kenan, ƙaramin sahabi domin shi yaro ne a cikin su. An ce ya je yaƙin Uhudu ko Hunain yana dan ƙananan shekaru. An fahimta? Yace haddathana Mu'adh bin Jabal, Mu'adh dan Jabal ya ba mu hadisi kala ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi gazwa Tabuka baina zuhr wal asr. Manzon Allah a yaƙin Tabuka ya ringa hada azhar da la'asar wa bainal maghribi wal isha, magariba da isha su ma yana hada su. Kala sai ce fa qultu, sai nace ma hamalahu ala zalika, me ya ɗauke shi akan yin haka? Qala fa qala sai ce arada Allah yuhrija ummatahu, annabi ya nufin kada ya kuntata al'ummarsa ne. Jama'an fahimci wani abun ko? Kaga wannan cewa kenan asali abin da yafi tafiya shine in ana halin tafiya, wato ko da ƙasar zaka in ba wani abu to ka ringa rarraba ɗaya ko ce kai a lokacinta. Ina fatan fahimta. To wanda lokacin da buƙata ta kama kuma sai ka ringa haɗa sallolinka. Malam ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiya wa hawwala sanad qala haddathana Abu Kuraib wa Abu Sa'id al-Ashajj wal lafdhu li Abi Kuraib qala haddathana Waki'un kilahuma an al-Amash an Habib bin Abi Thabit an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala جمع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. في حديث وكيع قال قلت لابن عباس Lima fa'ala dhalika? Qala kay la yuhrija ummatahu. Wa fi hadith Muawiya qila li Ibn Abbas ma arada ila dhalika? Qala arada alla yuhrija ummatahu. Wannan hadisi malam ce ya samu shi ga Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kuraib da malam Abu Kuraib. Qala, su bin suka ce haddathana Abu Muawiya, malam Abu Muawiya ba mu hadisi. Wa hawwala sanad, Imam Muslim ya sake komawa makaranta, wata makaranta, ya ce haddathana Abu Kuraib, Abu Kuraib ya ba mu hadisi, wa Abu Sa'id al-Ashajj da malam Abu Sa'id al-Ashajj. Sai ce wal lafzu li Abi Kuraib, amma lafazin matanin na Abu Kuraib zan kawo. Faqala, su bin suka ce malaman nawa, haddathana Waki'u, malam Waki'u ya bani hadisi, ya ba mu hadisi. Kilahuma, su duka malaman da Abu Muawiya da Abu Sa'id Ashaj duka suka ce anil A'mash, sun rawaito daga Imam A'mash, an Habib ibn Abi Thabit, daga Habib dan Abi Thabit, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama baina zuhr wal asr, manzon Allah ya hada azhar da al'asar, wal maghrib wal isha bil Madina, magriba da isha ya hada su kuma a garin Madina, fi gari khawfin wala madarin, ba saboda tsoro ba, ba kuma saboda ruwan sama ba, wanda mun ga cewa kenan wa'annan ba ana hada sallah saboda su. Fi hadith Waqi, a hadisin Waqi ibn Jarrah da ya ruwaito, ina fatan fahimta, ba ruwayar Abu Muawiya da Abu Sa'id al-Ashajji ba. Qala, sai ce qultu li Ibn Abbas, sai na cewa Abdullah dan Abbas, wa kenan mai wannan qultu din? Shine Sa'idu ibn Jubair. Kun fahimta ko? Lima fa'ala zalika, me yasa manzon Allah ya haka? Qala, sai ce kai la yuhrija ummatahu, saboda kada ya kuntata wa al'ummarsa ne. Wa fi hadisi Abi Muawiya, amma a hanyar Abu Muawiya, qila li Ibn Abbas, sai aka ce Ibn Abbas ma arada ila zalika, me ya nufi zuwa ga haka din? Qala, sai ce arada Allah ya huraja ummatahu, abin da ya haka ya sa yayi ne dan kai da kuntatawa al'ummarsa. Ina fata an fahimta bambancin cin an ce qila, nan kuma ya sarraha, ci an ce sai aka ce, a wannan kuma ce qala, ma'ana Sa'id bin Jubair ya ambata kenan. To ko da an sa wannan mabaini ala malin san fa'ilu, mun san wane ne tunda ya gabata, shine Sa'id ibn Jubair, shine mai tambaya din. Malam ce qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Amr an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam thamaniyan jami'an wa sab'an jami'an. Qultu ya Aba Sha'tha'i أظنه أخر الظهر وأجل العصر وأخر المغرب وعجل العشاء. قال وأنا أظن ذلك. Malam ke cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyan bin Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ba mu hadisi, an Amr, daga Amr, an Jabir bin Zaid, daga Jabir dan Zaid, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thamaniyan jami'an, raka'a takwas a haɗe. Abin da yake nufi a haɗe, ba wai raka'a takwas ɗin sai a ta ƙarshe sallama ba, huɗu a yi sallama azhar kenan, huɗu a yi sallama al'asar kenan. Kun fahimta? Qultu, sai na ce wa sab'an jami'an, ya salla raka'a bakwai, uku a yi sallama magriba kenan, sai huɗu a yi sallama isha kenan. Qultu, nace ya Aba Sha'tha, ya kai Abu Sha'tha, azunnuhu akhara az-zuhra wa ajjala al-asara, ina ganin abinda manzon Allah ya shine ya jinkirta sallar azhar sai ya gaggauto da sallar la'asar, wa akhara al-maghriba, ya jinkirta sallar magriba, wa ajjala al-isha'a, ya gaggauto da sallar isha. Qala, sai shi Abu Shasa sai ce wa ana azunnu zalika, ni ma ina tsammanin haka abin ya faru. Ina fata an fahimci wannan abu duka. A wannan maganar zato na Abu Shafa'i da yi, wato ba zai iya zama ya tunkuɗe cewa manzon Allah ba zai kawo sura, wato Asali abin da kamata fahimta, wannan magana ita ce abin da yasa wasu su Abu Hanifa, ƴan mazhabin Hanafiya, suka ce babu maganar jam'in sallah sai dai jam'i suri. An fahimta me jam'i suri? Shine a surance ne kake ganin an haɗa sallolin, amma bil haƙiƙa ko ce ta a lokacin ta ne. Abin suke nufi jam'i suri shine yanzu idan lokacin azhar sai baka azhar ɗinka ba, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2:30, 3:30, 4 saura kwata, la'asar ta shiga, tana gab da shiga kenan, sai kai alwala. Ina fatan fahimta, 4 saura minti 10, kaga ana ganin dai ana kiki kaka da lokacin, sai kai maza kai kabara, sai kai raka huɗu a cikin minti 10, ai ka gama mene? Kaga azhar. Yanzu azhar a lokacin ta kai ko a lokacin la'asar? Amma ƙarshen lokaci can kut ko ana gama ko me kenan? Sai ka tashi sai ka tada sallar la'asar. Ka ga ita la'asar ka ta mene kenan? A farkon lokacinta, wacce ƙarshe. To shi yanzu a haka sai ga kamar an yi su a lokaci ɗaya ne, amma a haƙiƙa an menene? Kowace an yi ta wannan ai ƙarshen lokaci, wannan a mene? A farkon lokaci. Irin wannan shi suke ce mene? Aljam'u suri. Wannan Abu Hanifa ya da wannan. Amma jam'i taqdim, ina fatan fahimta, to Abu Hanifa bai da wannan ba da sauran wasu malamai. Shine lokacin azahar ƙarfe 1 ko 1 da kwata ko ƙarfe 2 ka tashi kai azhar kuma ka yi asar a lokacin, ba sai da wannan ba. Daga cikin dalilin shine wannan magana din ta Abu Sha'thai, azunnu akhara zuhura wa ajjala al-asra wa akhara al-maghriba wa ajjala al-isha, sai ma azunnu kazalika. Duk abin kaga magana ne akan mene? Akan zato. Ina fatan fahimta. Amma in za ku ita na baya mun karanta cewa a'a, annabi yayi sallar azhar kuma ya kawo sallar la'asar a lokacin mene? A lokacin azhar. Har ma aka ce za mu karanta ma nan gaba cewa idan manzon Allah zai tafiya din, idan rana lokacin azhar yayi kafin ya tafi yakan yi mene? Sai ya sallar azhar da la'asar a lokacin kafin rana ta yi zawali, kafin ya fara tafiya din. Kaga wannan nassi ne akan mene? Jam'i na taqdim, an gabatar da la'asar abin nan. Amma suka ce idan manzon Allah yana kan tafiya sai lokacin azhar yayi, yakan yi mene kuma? Sai lift ya daga lokacin azhar sai yaushe? Sai lokacin la'asar sai ya zauna ya sa. Kaga me kenan yayi? Jam'u ta'khir. Anan ya ɗauki la'asar, azhar ya kai ta lokacin la'asar, azhar ya kai lokacin la'asar. Wannan ya halasta kenan. To maganar wai jam'i sai dai suri, wannan abu ne da ba shi da dalili. Har ma malamai kamar irin Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da ke cewa to ai in kana neman kunci ma shi jami'an shi ne dan a sassauta mutane. To in kana neman kunci shine wannan aikin. Ina fatan fahimta. A ce sai ka ringa gadin yanzu ƙarfe nawa, yaushe ne da na sallame wannan na a wannan azaba ce kawai malam. Haka malaman suka ce, ko ba haka ba? Gara ma a baka ko ce kai ta a lokacinta. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Da haka wannan zato na Abu Sha'atha la ta'thira lahu a cikin wannan hukunci din. Bari mu ji abin da Muhammad ibn Ali Adam Ethiopi ya faɗa game da a nan, inda ya ce qultu ya Abu Sha'atha alqa'il huwa huna huwa Amr bin Dinar wa Abu Sha'atha kunyatuhu Jabir bin Zaid. An fahimta ko? Sai ya ce wa qawlu qala wa anna wa ana azunu kadhalika fa'ilu qala damiru Abi Sha'atha'i, wanda ya ce wa ana azunu ɗin nan ko qala ɗin nan shine Abu Sha'tha'i. Wa akhrajahu al-Bukhari min tariqi Hammad bin Zaid an Amr bin Dinar ba'd al-hadithi anna Ayyuba qala li Jabir, cewa Ayyuba Sakhtiyani ya ce wa Jabir bin Zaid la'allahu fi lailatin madiratin. To mai yiwa fa annabi ya sallar ne a wani dare mai yawan ruwa, madira sigatul mubalaga, mai wa wani dare mai yawan ruwa ne aka sallar. Qala asa, sai shi Ayyuba sai ce eh, a Jabir sai ke cewa ni ma ina fata, ina tsammanin haka ne. Ina fatan fahimta. Saboda abin da wannan zai kanta da gwazi kenan, wannan hada sallolin da ake ko is not a common a wannan lokacin. Ina fatan fahimta. Ba abu ne da zama common da haka ne aka ga ba wannan tabi'ai manya ba su kuma suna wannan tambayoyi din ba. Kamar da mu zo mu ji wannan magana insha Allah ta'ala. Malam cewa hadha dhannu min Abi Shatha, kaga wannan zaton da Abu Shatha yayi, Fala hujjat fala yakunu hujjatan liman za'ama anna al-jam'a suriyyun. Babu hujja ga wanda ya ce wa jam'in da manzan Allah a halin tafiya jam'i suri ne, walaysa haqiqiyan, ba wai jam'i ne na haƙiƙa ba. Li'annahu yuqaddamu alayhi jazmu bin Abbas, domin za a gabatar da magana Ibn Abbas da ƙaraici a annabi ya haɗa ne kawai saboda ya sauƙaƙa al'ummarsa. Lamma su ila an sababil jam'i, lokacin da aka tambaye game da dalilin da yasa aka haɗa sallah, ya ce arada Allah yuhrija ummatahu fa innahu dalilun wadihun ala jam'il haqiqi fatanabbah. Malin ce kaji dalili kenan, Allah samu dace. Malin ke cewa qala haddathana Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Hammad bin Zaid an Amr bin Dinar an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla bil Madinati sab'a wa thamaniya الظهر والعصر والمغرب والعشاء. مالك حدثنا أبو الربيع الزهراني، مالا أبو الربيع الزهراني يا با مهدي سنن سليمان بن داود، shi ya ce qala haddathana Hammad bin Zaid, malam Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Amr bin Dinar, daga Amr dan Dinar, an Jabir bin Zaid, daga Jabir dan Zaid, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, salla bil Madinati sab'an, yayi sallah raka'a bakwai a Madina, wa thamani da raka'a takwas, bayan wani ya gabata, az-zuhr wal asra wal maghrib wal isha. Malaci wa haddathani Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Hammad an Zubair bin Khirriti an Abla bin Shaqiq qala خطبنا ابن عباس يوما بعد الأسد حتى غربت الشمس وبدت النجوم وجعل الناس يقولون الصلاة الصلاة. قال فجاء رجل من بني تميم لا يفتر ولا ينثني الصلاة الصلاة. فقال ابن عباس أتعلمني بالسنة؟ لا أم لك. ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال عبد الله بن شقيق فحاك في صدري من ذلك شيء فأتيت أبا هريرة فسألته فصدق مقالته. Imam Bukhari, Imam Muslim ce haddathani Abu Rabi' az-Zahrani. Abu Rabi' az-Zahrani ya bani hadisi, qala haddathana Hammad, ya ce Hammad ya ba mu hadisi, an Zubair ibn Khirrit, malan daga Zubair dan Khirrit, an Abla bin Shaqiq, daga Abla dan Shaqiq qala khatabana Ibn Abbas yawman. Wata rana Abla dan Abbas ya yi mana huɗuba, ma'ana ya yi mana wani wa'azi kenan, ba'adal asari, bayan la'asar aka fara wa'azin. Tun bayan al'asar mutane aka taru, sahabi Abdullah dan Abbas yana ta ba da karatu, yana ta ba da wa'azi, yana ta ba da hadisi, yana ta karatu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan yana tuna mun irin yadda Abdullah dan Abbas ya nemi ilimi, baicin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi ya masa, sannan kuma yana da kwalafici wajen neman ilimi, sannan kuma yana da ladabi wajen neman ilimi. Da haka ina jawo hankalinmu ƴan uwa musulmi, kullum ba dinga kimanta abubuwan da ke da kima. Kaga ilimin nan na addini na halas da haram, wallahi wajibi ne akan musulmi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, wal ilmu huna huwa ilmu shar'i. Neman ilimi wajibi ne akan musulmi, akan kowanne musulmi. Kuma ilimin da ake magana ilimi na shari'a musulunci ake magana. To dole mu samar da wasu matasa da wasu yara da za su nemi ilimin addini su goge su kware, saboda su dafe mana wannan ɓangaren. Idan ba mu yi haka ba, wata ran za mu waye gari muna neman zai ba mu fatawa mu rasa, wanda zai wanke maka gawa mamanka ka rasa, wanda zai mata sallah ka rasa, aurenka ya samu rikici da matarka ka rasa mai gyarawa. In ba haka haka za a tafi. Wannan sabi dan Abbas yaro ne a zama cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya masa addu'a, Allah ya shi addu'arsa. Baicin nan kuma sai ya tashi wajen neman ilimi, ya ce kamar da makaranta a Bukhari ba, yana da aboki, ya ce ku ringa zo mu je mu ringa koyon karatu wajen manyan sahabbai. Sai wannan aboki ya ce to mu asuwa kuma ga Umar ga su Mu'az ga garbu da mu banu je kasuwa kawai. Shi Abdullahi Abbas sai ya koma yana koyon karatun, shi kuma wancan ya koma kasuwa. Ina fata kaga wancan zai kuɗi kenan, wannan zai ilimi kenan, ko ba haka ba? Yau aka je ana koyon karatu, ce in ya je wajen sahabi zai koyi karatu, aka ce yana gida yana bacci, sai ya kwanta ya zauna a ƙofar gidan sahabin.
Habbace kan buge shi, ƙura ta buɗbuɗ da shi a wajen. Sai sabin ya fito, kai ɗan Abbas, me yasa? Sai ce na zo ka koya min hadisi ne. Ce to me yasa baka aika gidan fito ba, kana kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce ba ladabin da aka koya mana kenan ba, an koya mana mi ladabi ga wanda muke koyon karatu a wajen su. Ina fatan fahimta. Dan haka su'alun tambaya, kalbin uqul, zuciya mai hankali da ladabi, sai ya samu ilimi mai yawa. Sai zama da an zo didde zauna sai ga an cincirindo yana ba da karatu. Ina fatan fahimta. Don haka muke buƙatar a samu waɗansu kamar yadda dama Abdullahi Abbas ke cewa, yake cewa abokin shi, ai in ga wa'ancan yau, gobe mu za a nema a wajenmu. Sai wancan ɗin bai fahimci wannan karatun ba. Shine dole a yanzu mu samar da waɗansu waɗanda za su iya ilimi, su iya Ƙur'ani, su iya hadisi, su iya larabci, su iya fiƙihu, su san abubuwa na ilmomi wanda su dace da buƙatunmu na rayuwa. Ko da ba za su ba mu kuɗi ba, ko da ke suna ba da abin ne ma fi kuɗi ɗin. Ina fatan fahimta. Kada mu tari gaba ɗaya mu yauɗe mu ɗauke gaba ɗaya mu innar mu tare akan digirori da masters da PhD da nan wajen nan ne kan mu tare a wannan waje ɗin. Nan kuma bashi bakan ba kowa. Muna cutar da kanmu ne al'ummar musulmi fa. Muna cutar da muna kashe kanmu ne da wannan abin da muke fa. Kowa yanzu cikin mu kowa burin shi ɗan shi zama yana da digiri. Da ɗanka zai zage yana karatun addini, hadisi, fiqh da kaza kaza, kullun sai ka mai to kai yanzu baka gama waye ɗinka ba, baka gane ko ba, ba gani wanda ya samu digiri. Kullun damu mu kenan akan wannan abu. Na'am, muna son a digiri, a waye, a ne ko a PhD, amma kuma wannan ɓangaren na addini shi kuma muka ajiye mashi saboda haka din. In ya zama a society a dunkule ba za mu haɗu mu yi wannan aikin ba, alal infrad, a mataki na ɗaiɗaiku, me yasa ba za mu dage mu ga ƴaƴanmu sun samu wannan abun ba? Idan ɗanka ya zama malami na addini ba kai asara ba, ko da bai samu kuɗi ba, bai gina maka gida, bai kai ka umara da aikin hajji ba, amma zai zauna kantar da qawaidi da ahlali, ka ci riba ya kai baba. In ka samu wannan ka ci riba. Amma ba za ku gane ba sai ran da kuka bar duniya kuka je lahira, da kai da wanda ya kashe kuɗin ɗayan suka digirorin, da wanda kai da ka bari ɗanka yi wancan karatu ɗin, in an je lahira za ka gani. Ɗanka ya haddace Ƙur'ani, ya haddace Bukhari haka da, amma kullum ka gani bai komai ba. A lahira aka ce ɗan da baban uban da ɗan shi haddace Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, a lahira za a ɗauko kambun na zinare, wato hulan mulki a ɗora masa, ana mala'iku suna mai kirari. Uban tukuna, ba ma ɗan da ya hadda ba tukuna. Ka ga me za ka me fi wannan riba? Sannan duk alkhairan da ɗan ya shuka kana da rabo a cikin wannan alkhairan. Kun ci wannan abu? Don haka dole mu tsaya mu ga mu mai da hankali cikin yawon matsa masu. Me wa ƴaƴanka kai da kake kai ba malami ba, a ce sai ɗan malam wani zai zama malami ba. Ko da aka ce sai ɗan malam wani zai zama malami, me ya kai can ɗin ma kakanka mai kai ma malamin ne, baka da tarihi ne. Ko ba haka ba ne? Hala kakanka shine mai riƙe da tutar Shehu Dan Fodiyo, amma baka da tarihi. Hala kakanka shine malami na farko a garin ku, she kafa garin kuma baka sani ba. Sai wannan jinin ya biyo, amma tunda ba a matsa ba, ba za a ga wannan tasirin abubuwan ba. Allah dai samu dace. Don haka mu ba ƴaƴanmu goyon baya a san suke karatun addini, mu ba su kuma duk abin suke buƙata. Ka ringa tambayar yaro wani littafi aka sa a masallacin ku, malamin ku wani littafi ce a so, ya ce a so askari, sai ka ce to ga kuɗin askari, ga ₦500 kuma ka sa aljihu. Ko ba haka ba? Sai ga ah, ashe baba ya san abin da nake, ga kuɗin littafi ga kuma kuɗin kashewa, sai ya ji ƙarfin gwiwa. Ba ya ce baba an ce a so askari ba, ka ce to ai kai wane ne? Sai wani ya zo ce baba an ce a so masu ba, ka ce nawa ne? Kai maza ka miƙa. Me zai ji wannan yaron? Zai feeling discouraged. Ina kuma haka muke yi ba, haka ake yi. To a canza. Allah dai samu dace. To Ibn Abbas yake cewa dan haka khataba na Ibn Abbas yawman, Abla dan Abbas ya mana huɗuba a lokacin da su ne manyan malamai. A jiya kuma su Umar, su Abubakar, su manyan sahabbai ne, amma yau an gari kuma su ne malaman, su ake saurare. Kun banci wani abun ko? Sai yake cewa khatabana yawman ba'da al-asr, bayan al-asr ya mana huɗuba, hatta garabati shamsa, sai da rana ta faɗi, wa badatin nujumu, taurari suka bayyana, shine badati ai zaharatin nujumu. Waja'ala an-nas yaquluna, sai mutane suka ga cewa Abdullah dan Abbas, as-salatu as-salah, igra kenan, ya Abdullah dan Abbas, a tashi ai sallah, a tashi ai sallah. Qala, sai ce fa ja'a rajulun min Bani Tamim, Ana nan sai wani mutum daga cikin kabilar Banu Tamim ya zo, la yafturu wala yansani, bai yankewa bai kakautawa. Ina ba me yake yi? As-salatu as-sala, yana ta daga murya, ya Abbas, Abbas, a tashi ai sallah, a tashi ai sallah. Fa qala ibn Abbas, to tunda shi ya fito da kanshi, da ta annabi bai ba saura amsa ba, wannan ya fito sai Abdullahi yake ce da shi, ato allimni bi sunna, yanzu kai ɗin nan kai zaka koya mun sunnan manzon Allah? Ina fatan fahimta. A ruwaya gaba za mu ce ato allimni bi salat, kai zaka koya mun sallah, kan nuna mun mutane muhimmancin sallah, mu da muka zauna gaban manzon Allah muka ji muka gani. Ina fatan fahimci wannan abun. La umma laka, sakaran banza, wannan kalma ce ta kaman me za a ce da shi kenan, gwasalewa ko yawa, ba wai la umma laka baka da uwa yake nufi ba. Kaga da sai a je wajen su alƙadi Shuraihu kenan, ko ba haka ba? A kalma ce suka ce la umma laka ko wailul laka ko irin wannan kalmar ne na gwasalewa haka, ba nufin sa asalin ɗaiɗaikun kalmomi ɗin ba. Allah samu dace. Thumma qala, sannan sai Abdullah dan Abbas yake cewa ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, jama'a zubaina zuhur wal asr, ya hada tsakanin sallar azhar da asar, wal maghrib wal isha'i, da sallar magriba da isha. Qala Abdullah ibn Shaqiq, Abdullah dan Shaqiq wanda aka yi abin a gaban shi, kun fahimta, sai ya ce fa haka fi sadri min zalika shay'un, sai hakan yayi wani ya kaikai, alhaqu haka shine ya ƙoƙari, ina fatan fahimta, kaikai kai ya kaikai a cikin kirjina, wato wani abu ya dan kaikai, ban dan ji gamsuwa da wannan abun ba. A ce lokacin sallah yayi ana wa'azi ba za a tsaya a sallah ba, aka kuma kai sai na ga to tunda dai ba shi kaɗai ne sahabin nan ba, ban je ne wasu sahaban su bani karatu, ko ba haka ba? Shine sai ce fa ataitu Aba Hurairata, sai dai je wajen ɗaya malamin shine Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, fa sa'altuhu, sai na tambaye shi, kaji abin da Abdullah ɗan Abbas ya mana yau, tun da yake wa'azi bai tsaya ba har sai sallar isha. Kun fahimta? Fa saddaqa maqalatahu, sai gazgata magana Abdullah dan Abbas cewa eh, manzon Allah ya taɓa irin wannan hali din. Jama'a na fata mun fahimci wannan abin. To Allah sa mu dace. Kun ga akwai tarbiyya a cikin wannan kuma da za a kanta da ɗaliban ilimi da malamai. Idan malam wane gaskiya ya faɗa, ko da matambaya algungumai sun zo maka da sigar da zaka soki dan waƙa, kaka yadda. Ina fatan fahimta, sai ka gasgata shi. Abdullah dan Abbas, inda Abu Hurairah so da irin malaman zamani me zai ce? Ha, wannan irin yan zafin kai ɗin nan ne kawai. Allah dai shi kyauta. Ina fatan fahimta. Gulma, irin gulmakin malamai kenan, ko ba haka ba? Ai irin zafin kai ne. Ka san wani gulma da ake shine bini bini sai a ce ai su wani yan zafin ƙirji ne, yan zafin kai ne. Ba a kallon dalilin suka gabatar. Kai da kake faɗin yan zafin ƙirjin, kai ma dalilai ka dogara da su, su ma dalilai suka dogara da su. Me zafin ƙirjin a ciki? Kai kana bisa dalili, su kuma suna bisa dalilin. Dan me zaka kyare su akan wani abu da ke fiti? Mafi adalci abu ka ce eh, matsalar su da suka kawo ba daidai ba ce saboda iri kaza da kaza da kaza kaza. Amma kalmar zafin ƙirji kalma ce ta wulakantarwa da cin mutunci. Ina fata an fahimci wannan abu da raini. To in an faɗe ta ga wanda yake da shi, shi ja wani, amma wasu malam bai kamata ka gaya musu wannan maganar ba. Ina fata an fahimci wannan bisa mene dalili suke tare da shi. Da haka abin Ibn Taymiyya ke cewa ba yadda za a yi ne fa malamai su tashi suna da'awar musulunci, kaga wannan na faɗa da wannan. Yace in musulunci suke wa, sunna suke wa, gaskiya suke su kare, to ba sa saɓani. Sai dai approach ya saba, amma ba saɓani ba. Amma ga wannan na faɗa da wannan ko, ya ce to ɗaya cikin su ko su duka ba Allah suka nufa da abin ba, kowa abin da ke so ya kare kenan. Shi yasa an yi annabawa a zamani ɗaya ba gai sun faɗa da juna ba. Annabi Zakariya da Annabi Yahaya tare suke wa'azi, kuma kowa annabi ne. An fahimta? Annabi ya ce wa manzan Allah ya kawo annabi Zakariya, amma Zakariya eh, Isa da Zakariya ne ko? A Yahaya da Isa. Annabi Allah ya saukar da Annabi Yahaya cewa ya wa'azi cewa kaza da kaza kaza. Sai ya dan samu jinkiri bai yi ba. Isa ya ce kai eh, in ba baka faɗa ba zan faɗa dan kan azaba ta haɗe maka gaba ɗaya. An yi Annabi Haruna da annabi wane? Da Annabi Musa a lokaci ɗaya. To ba sa contradiction din, ba sa contradicting din junansu. Suna ma ƙarfa juna ne a cikinsu. In ka kalli Qur'ani kuma haka Allah ke cewa musaddiqan lima bayna, musaddiqan lima bayna, da haka za ga abin gasgata juna ne a cikin abin da yake Na gaskiya. Haka sabai suke gudana. Ko da kuma akwai saɓani fa, saɓanin bai sa su ƙi goyon bayan junansu akan abin da yake na gaskiya. Amma abin da yake na kuskure kuma mun sha kanta suna juna raddi. Kun fahimta? Wani ya shiga sai ce rahimallahu fulano. Wani Allah ya kanshi, amma ba haka ba ne, ga yanda abin yake. Wani lokacin sun ce kazaba fulano, amma ba kazaba yadda ka santa ba ta ƙarya, ai akhda'a fulano. Wannan luga ce ta wasu Larabawa. Allah samu dace. To lokaci ana na mutum da ya ƙure, za mu ja birki sai Allah kai mu gobe, sai mu ƙarasa hadisan, mu biyo baya kuma da sauran mas'alolin ke kan babu insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu zama ƴan aljannar firdausil a'la. Allah ka tashe mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka haskaka mana duniya da kiyama, ka sa mu ƙare lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.